أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سيدي يا رسول الله خذ بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي. ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل عنك مؤتمدي. وشد فقري فلا آوي إلى أحد إني أخو سكة أن تأخذ بيدي. لولاك لم يكن التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله، mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana muna daga cikin rayayyu, kuma muna daga cikin masu lafiya, kuma ya ba mu ikon sallatan wannan juma'a, wanda wannan ita ce aljuma'atul akhira min hazihi sana. Wannan juma'an nan ita ce juma'a na ƙarshe a wannan shekara na hijiri, wanda juma'a da damu same ta na gaba to za ta kasance ne a cikin sabon shekaran hijira na 1448. Domin gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ja mana rayuwarmu har ya kawo mu zuwa ga wannan ƙarshen shekara. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala dukkanin kurakuran da muka yi a shekarar nan da ta gabata wanda muke cikinta wadda take ƙoƙarin ƙarewa, Allah gafarta mana. Dukkanin ayyukan da Allah ba mu daman aikatawa na alkhairi, dama falalarsa ce da inayarsa ta ba mu daman aikatawa, to Allah ya sa karɓaɓɓe ne, Allah kuma ya sanya mana shi a cikin mizanu hasanatina, Allah kuma ya gafarta mana jami'a zallatina, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shekaran da za mu shige ta, Allah ya sa mu shiga a sa'a, Allah ya sa mu shiga a cikin masoya manzan Allah masu imani. Karatunmu da muke a cikin wannan littafi mai albarka, Al-Anwarul Muhammadiyyati min al-Mawahib al-Ladunniya na Imam Yusuf an-Nabhani. Satin da ya gabata ko kuma karatunmu da muka yi zama na ƙarshe, zama na 27 ne, wannan za mu tashi a zama na 28, da yake mana bayani game da mu'jizat na manzan Allah da kuma kasa'is da fada'il da mazaya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da su wa Annabi Muhammad. Wa kullu ayin atar rusul al-kiram biha fa innama ittasalat min nurihi bihim fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yuzhirna anwaraha lin-nas fi zulali. Dam tashi al-fasl الثاني فيما كسه الله تعالى به صلى الله عليه وسلم من المعجزات وشرفه به على سائر الأنبياء من الكرامات والآيات البينات. Wannan fasali mubasharatan zai mana magana ne fima kasahu Allah bihi ta'ala, wato cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake banci manzan Allah da shi. Anan in an ce kasahu, ka gana mana bayani min babil kususiyya kenan. Idan an ce abu kususiyya, shine wata martaba ko wata manzila wanda Allah yake banci manzan Allah akan wannan, wanda babu wani annabi ko mursali wanda yayi musharaka da manzan Allah akan wannan manzila ɗin nan. Fa wato justa kulla fakarin ghaira mushtarikin wa husta kulla maqamin, ko kuma wa husta kulla maqamin ghaira mushtarikin. Ya Rasulullahi, ka tattaro dukkanin wani muƙami ba tare da an samu wani annabi da yayi musharaka da kai ba. Sa'annan wajusta kulla maqamin, kuma ka ƙetar kowane maqami ghaira muzdahamin, ba tare da an samu wani wanda yake kafaɗa da kafaɗa da kai ba, ya Rasulullah. To kaga a nan tana nuna maka cewa martaba da daraja da manzila irin na manzan Allah, to shi kaɗai ne akan wannan martaba ɗin, wahdahu ne la sharika lahu. Babu wani wanda yayi musharaka ko wani wanda yayi muzahama tare da manzan Allah, a ce gashi nan suna karɓa ne tare da Annabi Muhammadu a gurin Allah. Ba taɓa samun wannan ba. Annabi a irin matsayinsa shi kaɗai ke karɓa daga gurin Allah. A haɗa bi sirril haƙi ayya ihadatin, sai ya karɓa daga gurin Allah, annabawa kuma su karɓa daga gurinsa. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. To wannan shine abin da ake nufi da kususiya, abu ne wanda annabi shi kadai Allah ke bance shi da wannan, duna sa'iril anbiya'i, banda sauran annabawa. To in ka koma kuma Su sauran annabawa din dukkanin abin da Allah ya ba su na al-mu'jizatu da khawariqul adat, sai ka samu annabi Allah ya bashi irin wannan, kuma irin nau'in na manzon Allah tafi nasu ijazi da ijabi. Wato abin da Sheikhul Islam radiyallahu anhu yake faɗa mana, khisalul ma'ali qad hawaita jami'a ma tafarraqa fil arsali fal majdu shamiku. Dukkanin abin da Allah ya bayar wa annabawa, to kai kuma ya Rasulullahi Allah ya dunkula ya baka. Ula'ikal lazina hadallah fa bihudahu muqtadi. Wannan su ne Allah ya ba su hidaya. Duk abin da muka ba su nan ya Rasulullahi mun baka irinsa, mun baka wanda ya fi shi. Muhammadun jama'a fihi maftarak salla alaihi Allahu ma la falak. Duk abin da Allah ya rarraba wa annabawa, shi kuma Allah ya damƙa masa, kuma sai Allah ya ɗauki wani irin nau'i wanda ba a ba su ba kuma aka bashi. Shine allamani rabbi ulumal awwalina wal akhirina wa zadani ilman lam yutihi lil awwalina wala lil akhirina. Allah ya bani ilimin mutanen farko, Allah ya bani ilimin mutanen ƙarshe, sa'an nan kuma Allah ya bani wani nau'in ilimi lam yutihi lil awwalina wala lil akhirina. Da mutanen farko da mutanen ƙarshe ba a taɓa ba su irin wannan nau'in ilimin ba. Wannan wani irin nau'in ilimi ne wanda annabi shi kadai Allah ya keɓance shi da wannan ilimin a cikin ka'inatu baki ɗaya. Shine ilimin amarani bi kitmanihi, ilimin da Allah ce na ɓoye wannan ilimin saboda ba wata zuciyar da za ta iya ɗaukan wannan ilimin in ba zuciyar manzon Allah ba. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima ya rasulullah. Wa sharrafahu bihi ala sa'iril anbiya'i min al-karamati wal ayati al-bayyinat. I'lam anna Allah ta'ala قد كس نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بأشياء لم يعطها لنبي قبله. الله تبارك وتعالى yake banci annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗansu abubuwa wanda dukkanin al'anbiya'u qablahu, annabawan da suka zo da nubuwa kafin zuwan manzon Allah, ba a ba su wannan abin ba. To wannan al'anbiya'u qablahu ɗin nan ba wai na nuna maka cewa annabawa suna gabatan manzon Allah ba ne. Wa qaddamatka jami'ul anbiya'u biha war rusulu taqdima makhdumin ala kadami. Allah ya turo annabawa ne da annabta su zo su yi sharan fage wa annabi Muhammadu. Ba wai ana nuna maka a'a suke gaba da annabi Muhammadu ba. A'a, wa kullu nabiyyin na'ibin an rasulina. Su waɗannan annabawan Allah ya ɗauki nubuwa da risala ne ya ba su su zo su yi sharan fage wa annabi Muhammadu. Sa'annan kafin a ba su hakan ma sai da Allah ya yi alƙawari da su. Wa iza kazallahu misaqan nabiyina lama atitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa aqartum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiquna. To kaga sai da Allah ya ɗauki alƙawari da su tukunna ma kafin a ba su annabta din, cewa in annabi ya zo da su ajiye annabta da risalar su zo su bi annabi Muhammad. To shi yasa kowane annabi Allah yake ɗaura masa in ya zo gurin al'ummarsa to ya musu bishara cewa annabi yana nan yana zuwa, kuma in wannan annabin nan ya zo da ni da ku da mu tattara ne bi shi. Wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmada. Duk wanda ya zo sai ya ce to annabi yana nan yana zuwa. Ma madat fatratun min ar-rusul illa basharat qaumaha bika al-anbiya'u tatabaha bika al-usur wa tasmu bika aliya'a ba'daha aliya'u ya rasulullah. To waɗannan annabawan suka zo qablahu da nubuwa, suka zo suka isar da sako na Allah, kuma suka yi bisharan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma mai gayya mai aiki annabi Muhammadu shine da zo, shine kataman nabiyina wal mursalina, ma'ana shi da zo yayi sitam wa annabta din. Shi yasa la nabiyya ba'dahu, ba wani annabin da zai zo bayan manzon Allah. Me yasa? Saboda annabi ya riga da ya cika aiki, ba wani aikin da dan adam zai zo yayi sai dai ka daura akan aikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wama kussa nabiyyun bi shay'in illa wa qad kana li sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama misluhu aw ma huwa akbaru minhu. Ba Allah bai taba ba wa wani annabi wani abu To sai ka samu a irin wannan nau'in mu'jiza ɗin an ba wa annabi irin wannan, kuma na annabi ta fi nuna mu'jiza, ta fi nuna gajiyarwa. Fa innahu sallallahu alaihi wa sallama utiya jawami al-khalim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga cikin kususiyarsa wanda shi kadai Allah ya yi wannan, Allah ya bashi jawami'ul kalim. Me ake nufi da jawami'ul kalimi? Ma'ana Allah ya bashi tarin dunkulallen ma'ana cikin magana ɗan kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan faɗi wata jumla ƙasira wajiza, wata jumla ‘yar gajeruwa wacce bata fi rabin saɗara ba, amma wannan maganan da manzon Allah ya faɗa ɗin nan tana ƙunshe da wani ma'ana da ma'arifa da hikima wanda in malamai za su zauna su kama sharhi sai sun cika mujalladai a kanta. Wannan shi ake nufi da jawami'ul kalmi. Sa'an nan annabi sallallahu alaihi wasallama yayi magana tare da sahabbansa, magana ne ɗan ƙalilan, amma saƙon da ya isar wa sahabban nan nasa ya gamsar da su baki ɗaya. Shi yasa duk wautan ɗan adam, to magana irin na annabi sallallahu alaihi wasallama tana gamsar da shi ya fahimci me ake nufi. In annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana, maganarsa ba na yi mai tarin yawa ba ne. In annabi zai yi magana, maganarsa sallallahu alaihi wasallama ɗan ƙalilan ne. To amma a wannan ɗan ƙalilan magana na manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama, sai kuma wato sahabbai sun fahimci abin da wato saƙon da annabi sallallahu alaihi wasallama yake so ya isar a cikin wannan saƙo ɗin. To wannan shi ma na daga cikin ma'anan jawami'ul kalimi, ma'ana an tara masa wato ma'anona ƙarƙashin lafuza wanda ba su da tarin yawa. Wa kana nabiyyan wa adamu bainar ruhi wal jasadi. Daga cikin kususiyar manzon Allah, shi nubuwarsa ta bambanta da sauran irin nubuwan wato sauran annabawa. Su sauran annabawa sai annabi ya kai shekara 40 ake bashi annabta, amma shi annabi annabtarsa ba haka take ba. Wata rana wani daga cikin sahabban manzon Allah yake tambayan annabi Muhammadu, ya Rasulullahi mata kunta nabiyyan? A wani riwayan kuma mata nubbi'ita? Ya Rasulullahi, wai kan yaushe ne ne Allah ya baka annabta? Sai annabi ya ce kuntu nabiyyan wa adamu bainal ma'i wad dini. Ni annabi ne tun annabi Adam na tsakanin ruwa da laka, ma'ana tun ba a ma halicci jismaniyan annabi Muhammadu, wato annabi Adamu ba. A wani riwayan ya ce kuntu nabiyyan wa inna adama lamunjadilun fi dinatihi. Ni Allah ya bani annabta tun annabi Adamu yana cikin laka da ruwa, ba a halicci gangan jikinsa ba. Shine Sheikhul Islam yake faɗa mana, rasulun minal maula wa adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama. Annabi Muhammadu shi dan aika ne daga gurin Allah, wa Adamu lam yakun, tun kafin a halicci annabi Adamu annabi yake annabin Allah. Shi yasa ma Allah ya faɗa musu, in wannan annabin ya zo to da ku zo ku yi imani da shi. Shi yasa a alamul arwah da Allah ya tara arwahu na anbiya, sai Allah ya ɗauko wato hasken nan na ruhin manzan Allah sai ya mamaye su baki ɗaya. Sai annabawa suna tambayan Allah, qalu ya rabbana man gashiyana nuruhu hazihi, ya ubangiji wannan hasken wane ne ya lulluɓe mu baki ɗaya? Faqala Allah tabaraka wa ta'ala haza nuri nabiyina Muhammadin, ko kuma haza nuri Muhammadin, wannan shine hasken annabi Muhammad. In amantum bihi ja'altukum anbiya, in kun yi imani da shi to dan sanya ku ku zama annabawa. Qalu amanna bihi wa bi nubuwwatihi, mun yi imani da shi kuma mun yi imani da annabtarsa. To saboda haka shi annabi Muhammad tun a alamul arwahi Allah ba shi annabta da risala. Sai da ya zo matakin shekara 40 ne sai aka aiko shi zuwa ga wato mutanansa, amma ainihin kambun nubuwa da risalan an ɗauka an damƙa an bashi. Shi yasa ana aihuwansa sallallahu alaihi wasallama yana sauka a duniya, bayan yayi sujjada wa ubangiji yana ɗaga kayinsa sama, ya ɗaga idanunsa ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Shine wa kana nabiyyan wa adamu bainar ruh wal jasad, ya kasance shi annabi ne tun annabi Adam yana tsakanin wato ruhi da jasadi.
Ma'ana lokacin ba a halicci Annabi Adam ba. Wa ghayruhu min al-anbiya'i lam yakun nabiyyan illa fi hali nubuwwatihi wa zamanu risalatihi. Sauran annabawa ba wanda aka taɓa bashi annabta a wannan matakin sai ya kai matakin shekara 40. A lokacin da za a aika shi gurin al'ummarsa, to a lokacin ake bashi wannan. Walamma utiya hazihi almanzilata alimna annahu sallallahu alaihi wa sallam almumiddu li kulli insani kamilin mab'usin. Yace yayin da muka ga wannan martaba da manzila da Allah ya bawa annabi, to arafna annahu sallallahu alaihi wa sallam almumiddu li kulli insani. Da wannan muka san cewa manzon Allah shike madadi wa kowane dan adam. Me ake nufi da madadi? Shine wani abu wanda ɗan adam yake samu, wanda shi madadi wani abu ne ruhaniyi ba jismaniyi ba. Shi madadi wani abu ne na tarakki, ma'ana promotion da ɗan adam yake samu a fadan Allah Tabaraka wa ta'ala. To in an ce almadad, za a iya cewa alƙutun ruhi ko algiza'ur ruhi. In an ce madadi, zai iya ɗaukan abincin ruhi. Tazakkartu man huwa lil wara kullihim qutu, humu hajarun wal Mustafa al qarni yaqutu. To wannan qutul arwahin nan shi ake nufi da madadi. Yanda ɗan adam in yana cin abinci yana shan ruwa, jikinsa yana ƙara girma, yana ƙara samun daraja. To haka ruhin ɗan adam, wannan madadin nan shi take ba wa ɗan adam wato nau'i na abincin da ruhinsa take buƙata, wannan ruhin ta samu taraki a fadan Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka shi annabi shine al-mumid, shi yake karɓa daga gurin Allah mubasharatan, shi kuma bayi suke karɓa daga gurinsa. Shi yasa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin nan ita ke ta ya nuna maka imdadiyan manzon Allah wa ka'inatu baki ɗaya. Ma'ana annabi wani babban rumfa ne da yayi rumfa wa awalim, dukkanin abin da yake ƙarƙashin rububiyya na Allah, Allahu shine rabbul alamina, to wannan abin kuma na karɓan madadin rahmaniya ne daga gurin Annabi Muhammad. Shi yasa muke cewa Allahumma salli wa sallim ala ainir rahmatir rabbaniyya. Allah shine rabbu, shi ya halicci halittu, shi yake rainansu, ya ba su iska, ya ba su dukkanin madadi. To wannan madadin nan da bayi suke samu na Allah na rahmaniyarsa, to Allah ya ɗauka ya damƙa ta a hannun Annabi Muhammad. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kaga in kace wannan rahmatan lil alamin nan, ba wata ka'inatun minal ka'inati aw zarratun minaz zarrati aw kalqun minal makhluqati wanda baya karɓan madadi daga gurin manzon Allah. Shi yasa da za a yanke madadin manzon Allah wa halitta, ba ɗan adam ɗaya da zai ƙara numfashi a duniya. Har yanzu da muke rayuwa, to madadin manzon Allah ita take gudanar da rayuwa. Annabi shine sirrul hayati, shine sirrin rayuwa. Inda za a ɗauke sirrin rayuwan annabi daga cikin halitta, ba ɗan adam ɗin da zai sake motsi walau lahzatin wahida. Saboda shine ruhul arwah, shine as-sababul a'zamu li kulli mawjudin, shine kuma illatul wujudi sallallahu alaihi wa sallama. To kaga ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin tana nuna maka cewa madadin da bayi suke samu, suna samun wannan madadin ne daga gurin manzon Allah, kuma ba wani wanda yake wadatuwa ga barin wannan rahmaniyan Allah din. Kuma rahmaniyan Allah ɗin nan ana samun ta ne a ina? Ana samun ta ne ta kofan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Su ma annabawa daga nan suke karɓan madadin su. To Allah Tabaraka wa ta'ala mujmalan dukkanin asraru na hadratur rabbaniyya, asrar ɗin halaran Allah baki ɗaya, Allah bai rage komai ba, Allah bai rage walau zarra wahida ba. Allah ɗauke ta damƙa ta a gurin manzon Allah. Allah ya ba da ita wa annabi a haɗa bi sirril haqqi ayya ihadatin. Allah ya ɗauka ya ba da ita wa Annabi Muhammad. Dan a nuna maka cewa dukkanin abin da bawa zai nufi Allah da shi, To ana cewa bawa ya zo shi gurin manzon Allah, wa in tu'iuhu tahtadu wattabi'uhu la'allakum tahtaduna. Wai ana so a nuna maka cewa Allah na nuna maka cewa dukkanin abubuwa na asraru da ma'arifu da rahamatu, to na damƙa su a hannun wannan babban bawa nawa Annabi Muhammad, sai na aiko shi zuwa gare ku. To da Allah, wato abin da Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu yake faɗa, yake cewa kullu ma faɗa wa baraza min zatillahi talaqqat zatu sayyidina Muhammadin. Dukkanin wani abu da ya zo daga halaran Allah, min al-anwari wal ma'arifi wal imdadati wal asrar, muddin ya zo daga halaran Allah ne, to talaqqat zatu sayyidina Muhammadin, zatiyan manzan Allah ita ce al'aniya, ita ce ƙwarya wacce take ɗaukan wannan al'asrarun rabbaniya ɗin. Dama ba wata zuciyar da za ta iya ɗauka in ba zuciyar manzan Allah ba. Sa'an nan wa kullu ma faɗa wa baraza min zati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama talaqqathu zawatul anbiya. Dukkanin abin da kuma ya zo daga zatiyan manzan Allah na madadi da haske da ma'arifa da ilimi, to a lokacin kuma talaqqathu zawatul anbiya, zatiyan nan na annabawa da suka yi da'ira suka kewaye manzan Allah, to lokacin suna ɗauka ne daga gurin manzan Allah. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al-bahari aw rashfan min ad-diyami. To kaga a nan an kulle maka kofan saduwa da Allah in ba ta cikin Annabi Muhammadu ba. Ba wani wanda zai karɓi wani abu daga gurin Allah mubasharatan sai ya zo ta gurin manzan Allah, saboda shine babullahi. Fa anta babullahi ayyi mur'un atahu min ghayrika la yadkhulu. Kaga ya zama shine kofan Allah din, kuma shine hannun da Allah yake bayarwa da hannunsa. In annabi ya bayar kai tsaye, to hannun kuduran Allah ne ta bayar. Tunda a matakin mubaya'a an yi mubaya'a wa annabi, Allah ya ce wannan hannun hannunsa ne. Annabi ya yi jifa, Allah ya ce wannan hannun hannunsa ne. To saboda haka kaga in annabi ya ɗauki abu ya bayar wa bayi, yana bayarwa ne da bayarwan Allah sallallahu alaihi wa sallama. To kaga shine kullu ma faɗa wa baraza min zati sayyidina Muhammadin talaqqatu zawatul anbiya'i. Duk abin da ya zo daga zatin annabi, to zatiyan annabawan nan shi yake karɓan wannan abubuwan nan. Kaga shi su ma suna karɓan madadin su ne daga gurin manzon Allah. Sheku yana faɗa mana fa ayu jami'ir rusuli ayu Muhammadin fa minhu ilaihi kullu sha'anin mu'ammama. Mawahibu rabbul arshi taha Muhammadun wa rahmatuhu wa huwa rahim fa akrima. To shine wa kullu ayin atar rusul al-kiram biha. Imam al-Busairi ya kana faɗa mana wa kullu ayin atar rusul al-kiram biha fa inna mattasalat min nurihi bihim fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yuzhirna anwaraha lin-nasi fi zulami. Yace wa kullu ayin, dukkanin al-ayat da kawariqul adat atar rusul al-kiram biha, waɗannan manzannin da suka zo da ita, to fa inna mattasalat min nurihi bihim, wannan abin ta sadu ne daga hasken manzan Allah. Ma'ana duk mai so ya dosano wata haske da dai haska da ita, to na dosano wannan hasken ne daga hasken manzan Allah, shine as-sirajul munir. Me yasa? Fa innahu shamsu fadli. Shi annabi shine bin nisbati lil anbiya'i, shi shamsul fadli ne. Hum kawakibuha, sauran waɗannan al-anbiya wal mursalin nan kawakib ne bin nisbati li hadha shams. Shi rana shi ne mafi haske, kuma waɗannan taurarin nan suna wakiltan wannan hasken ranan nan ne. A yanzu haka da rana tar, to taurari suna nan, amma saboda bayyanan hasken rana ne sai sa suka ɓuya. Sai dare yayi tukunna sai su fito, sai su wakilci shi wannan rana ɗin nan. To haka nisban manzan Allah yake da sauran annabawa. Fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yuzhirna anwaraha lin-nasu fi zulami. Waɗannan wato taurari ɗin suna bayyana hasken rana ne, amma fi zulami, a cikin duhun dare. Daga lokacin da asbahi ta yi, to kowane taurari zai ɓuya kuma, saboda rana za ta fito, su sun gama aikinsu. To shine kaga kowace shari'a da kowane annabi an kauda wannan shari'a ɗin, babu ita.
Kowane annabi ya tafi, mai gayya mai aiki Annabi Muhammadu shi kuma ya zo ya shimfida aikinsa, shi kuma sai aka ce to la nabiyya ba'dahu. In shugaba ya gama aiki, to kuma an ƙara aiki. Ba wani annabin da za a ce ya zo ya sake yin wani aiki tun ranan da aka yi al-yawma akmaltu lakum dinukum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. To daga ranan an yi sitam kuma an rufe. Mai gayya ya gama aiki, dukkanin wanda za su zo baya to za su zo su daura ne daga kan aikinsa. To shine annabawa suke karɓa daga gurinsa sallallahu alaihi wasallama. Qala al-allamatu Ibnu Marzuq: yani anna kulla mu'jizatin ata biha kullu wahidin min ar-rusuli fa innama ittasalat bihi min nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Yace ma'anan wannan baiti, dukkanin wani mu'jiza da ɗaya daga cikin annabawa ya zo da shi, to ta sadu ne daga hasken Annabi Muhammad. Amma Adamu alaihi salam, wal maqsud min khalqihi khalqu nabiyyina Muhammadin fi sulbihi, fa sayyiduna Muhammadin al maqsud wa Adamu al wasila. To nan ya fara mana bayanin halittan Annabi Adam da kuma hadafi da maqsudin halittan Annabi Adamu, don menene yasa aka halicce shi a wancan lokacin. To wannan shine wani karatu mai faɗi wanda za mu zo mu shige shi, wanda nake tunanin in mun shige shi a wannan gaba ɗin, lokaci ba zai ba mu zarafin mu kammala wannan maudu'in ba. To da mu tsaya daga daidai nan, wato alhadaf wal maqsud min khalqi nabiyyina Adam, hadafi da manufan da Allah ya halicci Annabi Adamu, dan a nuna maka cewa shi Annabi Adam wato wasila ne. Ainihin babban hadafin Allah, babban makasudin Allah shine Annabi Muhammad. An halicci Annabi Adam ne don su ɗauko wannan haske, su ɗauko wannan aiki kawai. Saboda haka nake ganin za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Allah sada mu da Annabi Muhammad. اللهم كما آمنا به ولم نره فلا تحرمنا اللهم رؤيته. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.